Akwai furucin da mutane suke yawan yi, yin hakan kamar haɗa Allah ne da wani wajen neman abu. Misali, sun dogara ga Allah, sun dogara ga wani. Mun dogara ga Allah sannan ko? Sannan shi yake raba na Allah da na makhluki. Shi na makhluki shi sababi ne. Sababi ne. In za ka samu kuɗi, ai ba daga sama za su faɗo ba. Wani ne Allah zai kawo shi ya zama sababin samun kuɗin. To sababi sai ka sa shi a matsayin aji na biyu. Ma sha Allahu thumma shi'ita. Ba ma sha Allahu wa shi'ita ba, thumma shi'ita. Ya nuna mashi'ar Allah daban, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ko mutum ya ce Allah ne gatanmu, eh Allah ne gatanmu, sannan wani shine sababi ko? Allah zai ga gatanka, ai wani abu zai kawo ya haɗa ka da wani mutumin kirki ko mutumin arziki ko ɗan uwa ko a dangi ko a abokai ko almajirai ko a abokai ko a na sama ko a na ƙasa, sai ga Allah ya kawo maka agaji ta hanyar wani. To sai ka ce Allah ya agaje ni ta sababin wane. Shi wannan ɗin ka mai da shi sababi, amma wanda ya baka abin haƙiƙa shine Allah ta'ala. To wannan ba matsala.